ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan yammaci bayan Litani 3 ga watan Rajab, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1442, daidai da 15 ga watan biyu shekara ta 2021 miladiya. Muna cikin littafin Alfawaid allazi huwa kasir fawaid na Muhammad bin Abi Bakar Shaykh Islam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Muna za mu tashi sabuwar fa'ida ko wanda ya kira ta rihlatun ila Allah. Haka ne? Haka na ku ya ce wato tahiya zuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin littafin sa Al-Qur'ani mai girma, wa firru ila Allah, suratul Zariyat, inni lakum minhu nadhirun mubin. Ku gudu ku je zuwa ga Allah. Allah shi ake jin tsoro a gudu a wurin shi, amma wanda ba shi mai tsoron shi za ka gudu ka bar shi. Gwargwadon nisan ka abin da tsoro, gwargwadon amincin ko shi ko Allah gwargwadon tsoron shi gwargwadon zuwa kusa da shi. In ka ji tsoron shi wajen wurin shi sai ka samu aminci, in ka bar shi to ka ƙaro wannan ka aiki. To don haka dukkan mu matafiya ne, an fahimta ko? Dukkan mu nan da ko ina matafiya muke zuwa gamuwa da Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce, wa wa'lamu annakum mulaquhu, ku sani cewa ku masu gamuwa da Allah ne. Kuma ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Don haka ayoyi da yawa sun nuna za mu gamu da Allah ne, babu kuma wurin kaucewa, dole kowa sai ya ji ya gamu da shi. Don haka gwargwadon yadda numfashin mu ke tafiya, gwargwadon yadda muke tafiya zuwa gamuwa da shi. Domin kullum muka yi numfashi ya fita bai sake dawo. Kullum muka yi minti ɗaya na lokacinmu ne ya wuce bai sake dawowa. Har a ce an wuni, an kwana, an yi sati, an yi wata, an yi shekara, shekara kaza, shekarar mutum kaza a duniya, to suna ragewa ne har a kai ƙarshen su. In an kai ƙarshen su sai ina? A sai zuwa gamuwa da shi. Ya ce idza azama al'abdu ala safar ila Allah ta'ala, idan bawan Allah ya yi daura ɗamarar tahiya zuwa ga gamuwa da Allah, ila Allah ta'ala wa iradatihi, zuwa gamuwa da Allah da samun da manufan Allah ko yardan Allah subhanahu wa ta'ala, aradat lahu al-khawadi' wal qawadi', To sai wasu abubuwa masu yada masu yankewa sai su dinga tahiyar nan da muke zuwa gamuwa da Allah, za mu dinga gamuwa da mi da abubuwa masu yaudara. To akwai tahiya ta gamuwa da Allah ta gaba ɗaya wadda kowa yana yi, ita ce wadda na yi bayani ta tahiyar numfashin mu, kwanakin mu, awoyin mu ko. Akwai kuma tahiya ta musamman mutum zai yi zuwa gamuwa da Allah, shine ya kama aikin alheri, ya kama tsare farilolinsa, farin nafiloli. To tahiya ce yake zuwa gamuwa da Allah ta shiri kenan, wadda yake mutum ya mutu shiri na musamman. To idan ka yi shirin tahiya zuwa wurin Allah ta hanyar zaɓin bin dokokin shi, bin takawa, to za ka dinga gamuwa da wasu abubuwa alkhawadi masu yaudara da ƙawaɗe masu ƙoƙarin yanke ka su raba ka da wannan tahiya. An fahimta ko? Yanzu idan mutum misali shi a ce mutumin Kano ne, zai tashi yana sai je Kano. Idan ya kama hanya zai iya gamuwa da wasu abubuwa masu yaudara shi ko? Zai iya gamuwa da wasu abubuwa masu yanke tafiya. Kamar misali menene masu yaudara shi? Kila yana cikin tafiya, in shi magidanci ne zai ga aka kasa itace. Gashi kila itacen shi na gida sai yi sun kare, kuma gashi da arha. To inda zai rinka tsayawa irin wannan wurare, ai kaga tafiyar ba za ta yi ba. Wani wuri kuma ya ga an kasa doya, wani wuri ya ga an kasa dankali, wani ya ga an kasa kayan miya, wani wuri ya ga ana tallan wasu abubuwa. Kaga za su duka jan hankalin shi. In ya ce duk abin da ya tsaya ko yana da kuɗin da ya za su tsala. Da haka kamar misalin khawadi'u kenan. To akwai kuma qawadi'u masu yanki tafiya. Kamar me? Kamar yan fashi. Abin da ya faru jiya ne ko shekaran jiya? NFC. A zo nake ba mu labari wannan dan uwa Bosa Malam Haruna Kumbashi. Ya sauka ko? Yanzu ba shi ba ne ko? To tsoho Bosa da ya gabata na FC ya zo muna muka haɗu da shi, yake cewa Allah ya mishi arziki. Akwai iyalin shi da ƴan uwan shi da ya kawo za su je tafiya. A jiya din wannan motar ta yi wani ne ta tsaya ta yi fakin nan, aka ƙara cika ta. To shi ya zo da fasinja ko guda bakwai ne ko takwas, to shida ko bakwai ɗin suka samu kujera, ɗaya ne kawai bai samu. Sai su kuma matafiya suka ce ba su barin mutum ɗaya ne, sai dai su tafi gaba ɗaya. Shi ne sanadin suka sauka mota, suka ba mu wasu suka bi. Wayanda kuma sannan motar da suka bi mai bi mata suka je kuma sun cin musu, suna tafiya ba su da nisa tsakaninsu. Da suka je ta gidan su sai suka ce za mu tsaya mai sallah, suka ce a tsaya na a yi sallah. To shi ne sanadin rabuwarsu da wannan haɗuwa da wannan alamar da abin da wacce ta haɗu da shi. To saboda haka kaga su wacce sun haɗu da ƙaɗe, su kuma wannan Allah ya taimake su ba su kai ga wannan ba. To saboda haka abubuwan da ke yankewa idan mutum na tafiya yana iya gama da abubuwan da ke yanke tafiya, a ce nan ka tsaya ka ko matsala ta wuce sai ka wuce, ko kuma in ta gagara ka yi a dawo. To tahiyar da muke zuwa wurin Allah, tahiya ta musamman ta shiri, ka ɗaura ɗamara ka ce sunna, aƙida islamiyya sahiha, ibada sahiha ala kitabi wa sunna, mu'amala sahiha, kana son kai ka zaɓi a rayuwa kai ka aƙida da kyau musulunci, ka zaɓi kai ba Allah mai kyau, ba bid'a, aƙida ba shirka, mu'amala ba karkacewa, ba zalunci, ba san ka na iya ba. Za ka dinga gamuwa da abubuwan da ke yaudara ka su raba ka da wannan hiyar. Za ka dinga gamuwa da wasu abubuwa masu ƙoƙarin su yanke. Kaga da masu yankewa da masu yaudara wanne ne fi ƙarfi? Masu yankewa sun fi ƙarfi. To su ne zai ba a karatun yau. Ya ce bayanta khada'u, haka na ko ce ko bayan khada'u.
Bayan
Yawa haka ya fi bayan khada'u awwal bi shahawat. Mutum zai yaudaru farko farko tukuna da abubuwan sha'awa, zai gamu da wasu abubuwan sha'awa sai ya yaudaru da su.
kyau ba, ko kuma bai da halin shi, ya ce dole sai ya kai gare shi. Wayannan abubuwa sun shiga cikin masu yaudarar shi, masu yaudarar shi. Wani saboda yarinya sai ya saki hanya, sai ya fara aƙidat, ya aje aƙidat. Wani saboda sai ya samu wasu kuɗi sai ya aje wannan shiri da ya yi. Wani saboda ya samu wani mukami sai ya aje, yana sa raɗa mishi rawanin masarauta ko yana ya wata kujera, sai ya fada ga shirka ko wata bid'a ko wani aikin barna. Kaga ya yaudaru da ni da shahawat. An fahimta ko? War ri'asat, da abubuwa na shugabanci suna iya gita mutum su tare shi, sai kaga ya canza aƙidarsa, ya canza ibadarsa, ko ya canza mu'amalarsa da ya daura.
Malamu nan wari ya sace wari ya sace.
Eh? Riyasa ta da ɗaya ne.
Na'am.
Wal malas, da abubuwan jin daɗi, mutum ya so ya ji daɗin da bai da halin shi, sai kaga ya saki hanya, ya kama shiga hanyoyin da ba su dace ba. Kaga ya yaudaru da son ya ji daɗi. Ba dole sai ka ji daɗi ba, in ka samu ka ci, in baka samu ka yi ne ka haƙura, dan ba wannan daɗin shine manufarka a rayuwa. Manufarka kai kana son ka game da Allah lafiya lau. To kakka yadda ka yaudaru da son jin daɗin ne ko da son wannan kujera. Duk kujerar da hawanta zai hana ka ci gaba da tafiyar ka zuwa ga Allah ka kuma lafiya lau, to ka bashi. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wannan aya kaga ta hito sarahata akan wannan. Wal manakih, da abubuwan aure, kamar yadda bayani ya gabata, saboda wata da yake yin aura, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar kana hijratu dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha wa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kaga wani ma ibada ce amma ya wata ko dai ya samu wani abu, kaga ya yaudaru da wannan matar ko yarinyar. Wal malabis, da sutura, kamar yadda na faɗa. Fa in waqafa ma'aha, idan ya tsaya ga wannan abubuwa, in kada zai yanke da kai, an samu matsala. Ta yi mai fashi ita wani yarinya, sun yi masa fashi, wannan sun yi mai fashi, ya yi mai fashi wannan shugabancin, ya masa fashi wannan jin daɗin da yake so ya yi. Wa ya rafa da idan ya watsar da su tun da ba zai samu ba, sai ta hanyar canza mashi tahiyarsa. Walam yaqif ma'aha, bai tsaya tare da wannan abin da yake son ya yaudare shi ba. Wa sadaqa fi dalabihi, ya kuma yi gaskiya, nuna da yake ga neman aljanna da yake so ya samu, ya tsallake wannan duniya da wada aqibi, sai a jarabce shi da taka take masa baya, shine wada aqibi, take da tunda duk abubuwan da ake gittawa a tare shi daga canza manufar shi tahiyar shi, sai ya tsallake, bai rudu da duniya da kyalkyalinta ba, to sai a ce to ai yanzu wani ya kai Ustaz, wani ya kai mai tsoron Allah, wani ya kai Sheikh, shi ke sai wani abu kuma za a jarabce shi da shi. Wata kabila ya sumbunta hannunsa, idan irin wuraren da ake sumbunta hannu manya ne, to zai zuwa an yi musafa da shi haka, ana sosa hannun shi, ana girmama shi, ana tsotsawa. Wa tawsi'ata lahu fil majalis, da buɗa masa in ya zo wurin zama, ce a ga malam wani ma, ga Sheikh wani ma, ga Alhaji wani ma, saboda yana da hali, yana taimakon addini. To irin wannan buɗe masa hanya da ake yi da girman da ake bashi, shi ma yana cikin abin da zai zama shi hawadi. An fahimta ko? To ana iya jarabta shi da wannan. Ba wai ana nufin girmama shi da laihi ba ne, ba ana nufin take masa baya laihi ba ne. Ana son a faɗakar da mutum cewa in ya samu wannan, shi ma ya samu wata jarabawa. Girmamawa da ake mishi saboda jin tsoron Allah da yake yi, to shi ma wata jarabawa ce gare shi. Idan ya biye ma wannan, to zai iya samun wannan ya zama mishi matsala kuma. An fahimta ko? Wal isharati ilaihi bid du'a, da ya mai ishara da addu'a, to malam da Allah a taya mu addu'a, malam a yi mana addu'a. To cewa a yi mana addu'a sai ya ga kamar shi ya kowa ashe in ya rudu kenan. An fahimta ko? Wa raja'a barakatihi, da fata albarkashi, ya ga ana son a kulla aure da shi, ana son a bashi aure, ana son a yi aure gare shi.
Wannan duk sai jarabawa ce gare shi kuma. Alheri ne amma kuma jarabawa ce. Wani hawi zalika da sauransu. To idan wani ya biye ma wannan, ya sa mai girman kai, ya sa mai ɗagawa, to ya samu mai matsala. Fa in waqafa ma'ahu, idan ya tsaya akan wannan tare da wannan, ya ce eh to ashe yanzu musuwa ne, ya sai musuwa sai ni wani, in kada bihi anillah, nan zai yanke tahiyar shi daga zuwa ga Allah. Shikenan sai Allah ya aje shi, tahiya ta samu matsala. An fahimta ko? Wa kana haddahu, wa kana haddahu shine khabaru kana, ma'ana wa kana zalika shay haddahu. Wannan sai wancan abun na girmamawa da ake mishi da ishara da addu'a da sauransu, sai zan shine rabon shi minhu daga wannan ci gaban da ya samu. An samu matsala ta biyu kenan ko? Wa in qada'ahu, in ya yanke wannan, ana girmama shi, ana buɗe nan za ku bai shi wani abu a shi, bai sa cikin zuciyarsa ba. Kawai shi ya ci gaba da bin Allah, bai girman kai ba, bai yi wani abu, wannan duk bai daga shi ba, bai bata mishi niyyar shi ba. An fahimta ko? Ya tsallake wannan. Ibtu ya bi karamat, sai mu jarabce da wasu karamomi. Tunda an gitta mai gate na ɗaya na sha'awoyi ya tsallake, an gitta mai gate na biyu na girmamawa, wannan bai rudu da shi ba, ya tsallake. To sai a kawo gate na uku, a jarabce shi da karamomi wal kushufat, da wasu abubuwa na yaye duhu. Wato sai a jarabce shi da kamar irin wannan misali da na bayar, wancan bawa Allah da ya kawo iyalin shi za su wuce, sai aka zo shiga, sai aka ce mutum ɗaya bai samu, sai aka fasa. Kaga sai ya zama sai ya ce ko ai karama ce, in ba ni ba wake wannan. Ko wani hadari ya samu, ya kamata ce ya kakkare, ya kacaccale, amma sai gashi ya hito lafiya. Ce a lalle ne, ya kamata ni ma ka ba da irin addu'a. Ba ka mutane ke cewa ba. Akwai wani abun gina mu da ya samu hadari ya tsallake, haka wasu ka ce mishi, ce lalle kai, wani ma ce mishi to ƙara bokan nan naka ka ƙara biyan shi. Wani haka zai ce, wani zai ce addu'a nan ba na ita, wani kuma sai ya ce ka je ka ƙara biyan malamin ka, yana nufin bokan shi, shi wanda bai san Allah ba kenan. Mai ɗan dama dama mai sanin Allah ne, shi ne zai ce to addu'an nan mu ma a ba mu. To irin wannan sai ya ɗauka wata, sai ya ɗauka ai karama ce, ko ya faɗi wata magana sai a ga ta dace. Allah ya ji kan Sheikh Albani, irin abubuwan da ake samuwa na bayanan shi na abubuwa da za su zo nan gaba sai su haɗu sai a gani ko. To inda yana da rai, to duk suna cikin irin wannan abubuwa. A'a, gashi ya ce in Buhari ya zo za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, gashi ya faru, to jarabawa ce. Ko ya hasashe abu sai ya tabbata, ko ya magana sai a ga ta tabbata. To jarabawa ce, tunda ya tsallake wancan gate, to ga wani gate na. Wal kushufa shine abubuwan da aka koyi, sai ya magana sai ya ga kamar ya san abin da ke ɓoye. Fa in waqafa ma'aha, idan ya tsaya a nan ya ce aha, ai da mun gaya muku, ai ba magana mu ba wasa bace, mu na wasa ne. In qada biha an Allah, daga nan sai ya yanke daga tafiyarsa zuwa ga Allah. Wa kana haddahu ko wa kana haddahu, sai ya zama wannan shine rabon shi. Duk alherin da ya na da'a ga Allah can baya, sai ya zama wannan kambamawar da aka yi mishi ko wannan jin daɗin da ya yi gururi, sai ya zan ya ce ya rabon shi. Allah kare. Eh?
وكانت حظه.
Ya wa kana ta hazzahu, sai ta zama wannan ita ce wannan karama da kushufa, sai su zama su ne, sai su zama sai rabon shi. Gate na nawa kenan? Na uku. Wa in lam yaqif ma'aha, idan bai tsaya a wannan ba, yayi magana aka ga ta dace ta bayyana, yayi hasashe ya tabbata, yayi wani tsallake rijiya ta baya, duka an zo ana yaba, sai ya ce wallahi wannan duk taimakon Allah ne, ba wani abu ba ne, ni ban san komai ba, Allah ne ya taimake ni. Sai ya ɗauka kawai Allah ne ya yi wannan abin, shi ba girman shi ba ne. To bai ya tsallake wannan kenan ko? Ibtuliya bitajridi wat takhalli wa ladhatil jam'iyya. To kuma sai a jarabce shi da wani abu, shine at-tajrid, wato tsiraicewa daga jama'a, wat takhalli da wahinta daga jama'a, wa Lazzatul jam'iyya, da son haɗuwa, wa izzatul wuhda, da kuma buwayar kadaituwa, wal faragi min ad-dunya, da kakkabewa daga duniya. Wato idan ya tsallake wayancan gate gate gaba ɗaya, sai a jarabce shi kuma wato da zama na daban a cikin mutane, da kuma zama wanda ake son a zo a haɗu da shi, da kuma zama wato wanda ya kwashe kayan shi daga duniya ya ƙara fuskantar neman lahira, shine alfaragu min duniya. Ya zama kawai shi abin da a himma shi ya ga cewa ya samu aljanna shi. Fa in maqafa ma'a zalika, in ya tsaya kuma ga wannan, ya zo ya kama ganin cewa ai mun yanzu da shi kenan, mun yi mun kwana mun tsallake kenan, in qada bihi anal maqsud, nan ma sai ya yanke daga manufarsa ta samun tsarki daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama gate na nawa? Na huɗu. Wa in lam yaqif ma'ahu, idan bai tsaya akan wannan ya rudu da shi ba, wasara ya tafi naziran ila muradillahi minhu, yana ta kallon abin da Allah ke nufi da shi kawai, abin da Allah ya sa shi kawai shi ne yake, abin da Allah ya hana shi ke ƙoƙarin bari, duk bai rudu da wani matsayi da Allah ya bashi ba. Wa ma yuhibbuhu minhu, da yin abin da Allah yake so gare shi, bi haythu yakunu abdahu, ta yadda zai zama cikakken bawa ga Allah, al-mawqufu ala mahabihi, wanda ke tsayuwa akan abubuwan da Allah ke so, wa maradihi, da abubuwan da Allah ke yarda da su, aina kanat, ko ina abin yake, duk inda abin da Allah ke so zai ƙoƙari ya je gare shi, duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake yarda da shi can ne wurin zuwa shi, ba ruwan shi da zuwa wurin wata hayaniya ko sharholiya, ina ne Allah yake so a je can zai ci, aina kan ko ina ne kuwa. Domin akwai wasu wuraren da Allah ke son a je, suna wasu masu daɗi, wasu ne masu marasa daɗi a rayuwa. Kai kana kuma koyaya wuraren nan suke ta biha, ko da zai sha wahala ga zuwa wurin nan, wasu taraha ko zai zama hutawa ne. Akwai wasu abubuwa da Allah ke so a yi hutawa ne, kamar misali zuwa aikin hajji a halin yanzu da umra yaya inda ya zuri ga harka Saudiya, ko dai kai ka da aka yi aka aje ka baka da ko sisi, ni'ima ce, ba ko sisi, dan bayan za a yi walakanta. Abinci ba matsala ba ce, nama ba matsala ba ce, sutura ba matsala ba ce, ko wanda bai da kokobo. Saboda haka kaga wannan wurin jin daɗi ne da hutawa. A ce mutum zai je yana neman admission, zai je karatu, ba zuwa karatu alheri ba ne? To sai ya zama duk inda ya samu admission da inda ilimi ne zai tafi, ko wurin jin daɗi ne ko wurin jin daɗi. Da aka ce aje ne karatu, akwai daɗi ko?
A'a, sai dai fura.
A za a ci dambu ko? Za a ci dambu. To amma akwai karatu. To amma kuma a ce aje Saudiya, da ka samu admission nan, da ka samu admission ce ina yake?
Saudiya ba
Ai wani ya ce Allah ka ni Madina ko? Ya ce in mutu can. To kaga wato ma'ana shi dai abin da Allah ke so ɗin nan, ilimin nan dai shi ne yake nema, ko wurin da za a wahala ne ko wurin da za a ji daɗi ne zai je ilimi. To shi kenan wannan ma jarabawa ce. Idan mutum Allah ya sanya mishi son alheri, aikin alheri, neman alherin Allah, ko wurin jin daɗi ne yake zai ci, ko wurin wahala ne zai ci, shi dai manufar shi ne ya samu wannan abin da Allah ke so a samu. Don haka kada ka ce kai baka ibada, baka zuwa karatu, baka zuwa wurin aikin alheri sai inda ake cin daɗi. Lokacin da muke Nijar akwai wanda yake cewa da ya gana dawo fuska ta rana ta kode ta kamar ka da ta me ya ce? Ya ce ni dai malam don Allah ɗana ko ban da rai kada ku kai shi can inda, amma in an samu can wajen Saudiya ne. Ya ce don Allah kai shi. Ya ce wallahi malami ba a je ke shi dai wallahi ku kai mai ɗanai can Allah ya san mishi. To yanzu ta wuce ba ta wuce ba. To saboda haka inda duk ake samun ilimi, ake samun ci gaba ga addini, ko da daɗi ko ba daɗi ka tafi. To wannan jarabawa ce ta ma.
An fahimta ko? To kada mutum kuma ya zama haka nan kuma ya rudu ya kama girmama kanshi. Allah shi kare mu. Tana'ama ko ya sha ni'ima wurin aikin Allah, au ta'allama ko ya ji zafi zai tafi. Akhrajatu ila nasi, ko da wurin nan da zai je ya raba shi da mutane, ya fitar da shi daga zama cikin mutane, an raba shi da masoyan shi, kila ma har da iyalin shi da komai, ya je wani wuri inda yake bako bai san kowa ba. Aw azzalatu anhu, ko kuma na'am akhrajatu ila nasi, wannan aikin alherin ya fitar da shi ya kai shi zuwa ga mutane ne, aw azzalatu anhu, ko ya raba shi da mutane, shi dai zai daure ya je ya yi wannan abin. An fahimta ko? La yahtaru li nafsihi ghayra ma yahtaruhu lahu sayyiduhu wa waliyuhu, bai zaban ma kansa wani abu wanda ba shine shugabansa waliyin ya zaɓa mashi ba. Wane ne shugabansa waliyinsa ana? Allah da ya halicce shi. To don haka shi inda Allah ya ce a je can yake zuwa. Bai zama cewa shi ba ka ganin shi wani alheri sai inda ake jin daɗi. Kamar in za a je wa'azi, wa'azin ƙasa, in ya ji za a je inda babu haraka ba zai je. Amma an ce za a je irin su Abuja, Kaduna, Kano, a mu ba da mu za a je. Amma aka ce za a je can bakin boda,
Zan kaya ma.
za a je a gargada, sai a sai kun dawo. To ba haka ake son mu'mini. To idan mutum ya zama shi ko wurin wahala ko wurin daɗi zai je ya aiki alheri, to ma jarraba shi aka yi. Amma yanda ko? To idan ya zama haka nan, waqifun ma'a amrihi, mai tsayewa ne da umarnin Allah, yunfizuhu, yana ƙoƙarin zartar da wannan abin da Allah ya ce, bi hasbil imkan, gwargwadon yadda yake iyawa, gwargwadon yiwuwa yadda zai iya zai yi wannan abin. Domin Allah bai kallafa mutum abin da bai iyawa. Nafsuhu indahu ahwanu alaihi an yuqaddima rahataha, kuma sai ya kasance rayuwarsa a wurinsa ta yi kaɗan ga ya gabatar da rahataha, hutunta, wa lazzataha, da jin daɗinta, alamar dati sayyidihi wa amrihi, bisa ga umarnin shugabansa da yardar shugabansa. Wato zuciyarsa, son zuciyarsa ya yi kaɗan ya biye mata ga abin da take so, ya bar abin da Allah ke so. Ko da ranshi tana nuna mishi kai ka tsaya ka yi kaza, ka tsaya ka aje wannan, kai kowa na hutawa, kowa na holewa, kai ka ƙi shiga, ka ƙi abin nan da mutane ke yi wanda yake na jin daɗi, alhali kuma abin Allah ya hana. To ran nan nashi da ke kira shi, zuciyarsa da ke raya mishi haka, ta yi kaɗan ya bi ta, ya zaɓi son abin da take so bisa ga yarda Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimta ko? Wannan ya kai koli ke, ya kai koli. Inna nafsa la'amaratun bisu. Ita rayuwa zuciyar mutum kullum tana umarnin shi ne ya je abin ganin dama, ya aje abin da Allah ke sai abin da yake so. Shi zai koma in ya tsallake wayancan gate gate, zai kai matakin da zuciyarsa ta yi kaɗan ta ci ta sa shi ya yi abin da Allah zai hushi da shi, ko ta ya bar abin da Allah ke so don ita zuciya ga abin da take so. To zai zo ya kai ga wannan mataki saboda ya tsallake wayancan matakai. Fa hadha huwa al-abdu alladhi qad wasal. Allahu akbar. To wannan da ya kai haka shine bawan da ya isa, ya kai yana, eh, ya kai yana,
Ya kai
Ga manufa.
ya kai ga manufa. Dama an ce tafiya ce ake zuwa ga Allah. To idan aka ce misali da nan bayan mai tafiya can zuwa Kano, abubuwan nan na ciniki da sauransu duk bai tsaya ba, kuma yan fashi da suka gitta duk Allah ya kare shi ya tsallake. To shi ne ya yi ta tsallakewa, ya ta tsallakewa, can zuwa wani lokaci sai ka ji an ce ya isa ina, a ai wani ya isa Kano, ai mun sauka alhamdulillah. To shine ake nihi wanda ya tsallake wa'ancan gate gate guda huɗu, ya zo ya zama haka, yana zaɓin yardan Allah a zuciyarsa, tunaninsa, sha'awarsa da sauransu, sai kaɗan ya aje da abin da Allah ke so ya bi su. Fa hadha huwa allazi wasal, wannan shine ya isa, ma'ana ya kai da za a. An fahimta ko? Ya kai ga wa kenan? Ya kai ga Allah, ya samu abin da yake so. Wannan kamar ya shiga aljanna ya gama. An fahimta ko? Allah ya taimake mu da haka.
Amin.
Wana faza ya zartar da abin da aka ɗora Walam yaqta'ahu an sayyidihi shay, ba wani abun da ya yanke tsakanin shi da shugabansa albatta da dai ko yanke, ba abin da ya shiga tsakanin shi da Allah. To wannan kaga zalika fadlullah yutihi man sha wallahu dhul fadli al-azim. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم. اللهم يسر لنا هذا الوصول ولا تجعلنا من المقدوعين. Allah ka sanya mu cikin wanda za su isa su kai irin inda ake son a kai. Fa billahi tawfiq, amma dacewa sai da taimakon Allah. Allah ya taimake mu. Wannan shine ƙarshen wannan fasali na rihilatun ila Allah, wata tahiya ta musamman zuwa ga Allah wadda aka tsallake ma gate gate na yaudara da yankewa. Na'am.
Allah agaza mana.
Eh.
Ce Allah agaza mana.
Allah ya gaje mu ya taimake mu.
Kuma malam in ka lura, wayanda suke daurewa wurin samun raɗaɗi wurin neman ilimi.
Eh. Gaskiya.
Wa'inda bai daɗi. Wannan su dawo da wani musu.
Haka ne, gaskiya ne.
Ba duk wanda suka sha kajin nan ko? Wallahi sun tana da wahala.
Wallahi kan abin ya zama wani abin lura ne ƙwarai. Da yawa waɗanda suka je wurin jin daɗi suka yi karatu, in suka dawo sai dai ka je su irin manyan birane, amma su shiga ƙauye su yi karanta su, ko su je wata ƙaramar makaranta su karanta su, su zauna cikin ɗalibai ƙanana ko wasu talakawa su karanta su. A wannan yana da wuya, amma ba mu ce babu bai yiwuwa ba.
Akwai masu.
An fahimta ko akwai wanda suke sun je sun dawo sun shiga sun ba da kansu da lokacinsu. Allah ya kan malam Jafar. To kuma wasu da ya su dan saba ne kafin su je, kuma sun saba da gwagwarmaya, kuma suka dawo suka ci gaba da yi. To don haka Allah ya taimake mu. To wannan shine sai fasalun
Lokaci ya mana.
an-ni'amu thalatha. To sai muka dawo insha Allah sai mu shiga wannan fasali da ke bayanin ni'imomi guda uku. Barakallahu li wa lakum. Allahumma salli akwai wani bayani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا